ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'allama Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 9 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekarar 1446 wanda da bakwai, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 7, 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 76. Za mu tashi akan albabu 60, babi na 60, fi dhikri suqil janna, a magana da ambaton kasuwar aljanna, wama a'adda Allah ta'ala fiha li ahliha, da kuma abin da Allah ta'ala ya tanada wa ahalin ita kasuwar a cikin wannan aljanna. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. A suq, kasuwa kenan, suka ce daga kalmar saqa ya suqu sauqan, wato korawa kenan. Domin ita kasuwa, kamar mutane sun taho za su kasuwa, koro su ake, shine ma Bahaushe ke cewa kasuwa a kai miki dole. Daga kalmar sauku, korawa kenan, as-sa'iqu mai korawa. Ta kuma duka an ce daga kalmar as-saqu ne, shine maƙyangyama, ƙauri, domin maƙyangyamar ka ita take ɗaukar ka ta kai ka wurin. Wanda da zarar an ce kasuwa, abin da zai faɗo ran mutum shine wani guri ne wanda yake tanadajje na saye da sayarwa, wani guri ne da za a tanada kaya na buƙata, mai buƙatar wato wani ta isiyo a wani wuri ya zo ya kasa, saboda su kuma masu buƙata su kuma su zo su kuma su saya. To wannan shi ake kira musanyi. Duk inda aka yi maganar kasuwa, za ka ji kasuwanci zai shiga. Shi kuma kasuwanci yana nufin saye da sayarwa, albai'u wa shira, saye da sayarwa. Akan ce ba'a yabi'u bai'an wa mubaya'atan, ya sayar, yana sayarwa. Albai'u cinikin. Allah jalla wa ala ya ce wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba. In ka ce wato ishtara, nan ma ya saya.
Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Allah ya saya daga wajen mu'minai wato dukiyoyinsu da su kawukansu, da cewa lallai aljanna ta tabbata gare su. Allah ta'ala ya ce bal yuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah. Su yi yaƙi dan Allah wanda suke sayan wato lahira da duniya, su ɗau duniya su bayar a ba su lahira. Daga nan aka samu almubaya'a, shine cinikayya. Shi yasa duk wanda ya shiga musulunci kamar ya kulla ciniki ne tsakaninsa da ubangijinsa maɗaukakin sarki. Zai sai kayan Allah da dukkan abin da ya mallaka, ko da yake mallakar tasa wato mai iyaka ce, mallakar tasa ba ta haƙiƙa ba ce, aro aka bashi. To amma sai ya ɗauka, a maimakon ya yi wani abin na san zuciyarsa da shi, to sai ya ubangijinsa abin da yake so, ko da kwaransa baya so, to za a kira wannan shi ma ciniki. Shi yasa lokacin da sahabbai ridwanullahi alaihim suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam caffa, aka kira wannan cinikayya mubaya. Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hakika Allah ya yarda da mu'minan nan da suke lokacin da suke maka mubaya'a, cinikayya a ƙarƙashin bishiya. Abinda take nufi, sun ba da ransu, sun ba da rayuwarsu don wato ainihin kare addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙo hannunsa, kowannensu zai zo ya yi rantsuwa, wanda ɗora hannunsa akan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake nuna ya yi mubaya, ya sai da dukiyarsa, ya sai da ransa, ya sai da duk wani abu nasa mai tsada saboda abin da yake buƙata a gun Allah, wanda shi kuma Allah in an yi ciniki da shi aljanna yake sayarwa. Ita ce hajar Ubangiji, ita ce abar sayarwarsa. Ya sil'atar rahmani laula annaha hujibat bi kulli makarihi insani. Yace ga hajar Allah ita ce aljanna, in ba dan an yi mata ƙawanya da abin da rai baya so ba da kowa sai kandama, sai kowa ya saya. Allah ka dace da mu. A Allah ta'ala ya kira wannan mubaya cinikayya, shi yasa Allah ya ce idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wanda a cikin sahabbai su ne masu mataki na huɗu ko uku. Bayan in ka dunkule khulafa'ur rashidun, su da farko Abubakar Siddiq shine afdalus sahaba, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-siddiq minhum afdal. Kowanne sahabi babba ne, amma Siddiq ne mafifici. Daga shi sai Umar al-Faruq, daga shi sai Uthman bin Nurayn, daga shi sai Aliyu Abul Hasanain. In ka dunkule su, su ake kira al-khulafa'ur rashidun, wanda Annabi alaihi salam ya ce wato alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ina horon ku da sunnata, ku bi ta da kuma ta khulafa'ur rashidun. Haka kuma in ka dunkule masu bin su a daraja, sai a wannan baqiyatul asharatul mashhudi lahum bil janna, su ne Talha, akrim bi Talha wa Zubair wa sahbihi wa Sa'idihim wa bi'anihi ar-Rahmani wa Abi Ubaidah bid diyanati wat tuqa wa jama'ata bai'at ar-ridwan. Akwai Talha ibn Ubaidillah, akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Sa'id ibn Zaid, da kuma Abu Ubaida, da kuma Abdurrahman ibn Auf. To su kuma su ne masu mataki na biyu kenan. Daga su wasu malamai suka ce sai ahlul bai'atul ridwan, wasu kuma suna gabatar da mutanen Badar, daga su sai bai'atu ahlul bai'atul ridwan. Wannan sayar da ransu da suka yi, wannan sayar da dukiyarsu da suka yi, shi aka kira mubaya. Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu wa ardah, Yake cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a kan cewa tana nufin ya mika mai wuya. Sai ce zan yi gaski, zan ala sam'i wa ta'a, zan ji duk wani sako na Allah, zan kuma yi masa da'a. Sai annabi ya tura ce wa nushi ala likulli muslimi. Kuma abu na gaba, kai mun mubaya'a, za ka yi nasiha ga duk wani musulmi, za ka so shi da alkhairi, za ka tallata masa, za ka nuna masa. Wannan kasuwanci ko ka yi da Allah ko ka yi da zuciyarka, kai in kana biya wa zuciyarka abin da take so, to kasuwanci kake, kana sayan mata ne. In kuma wani mutum ne daban, in ma mace ce, in ma duniya ce, in ma gida ne, to zai zanto gaba ɗaya ka mai da kasuwancinka zuwa ga wannan. To da aka zo duniya shine a nan ake cinikayyar, a nan Allah yake ba, wato a nan za a ba wa Allah abin da ake da shi, shi kuma a nan zai biya da aljannar Firdaus ko aljannar da ta dace. Allah ka dace da mu. So idan mutum ya zo ya kasuwancin bai ci riba ba, ko ya zo ya ƙi yin addini, to da uwar kuɗin da riba duk ya yi asararsu. Kamar yadda Allah ya ce a game da munafukai, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ba su ci riba a kasuwancinsu ba, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Menene ma'anar wannan? Malamai suka ce ga asarar uwar kuɗin, ga asarar kuma riba. Ba riba ba uwar kuɗi, saboda ba su cinikayya da Allah ba. Karanta Qur'ani Allah ya kira shi kasuwanci. Innal ladina yatluna kitaballah, waɗanda suka ɗau rayuwarsu duka suke ta bayarwa cikin karatun Qur'ani da karantar da shi, to masu karanta littafin Allah kenan. Wa aqamus salah, kuma amma suna tsaye da sallah. Ba kawai mutum ya je ta karatun Qur'ani kuma baya kula da sallah ba, sharadi na biyu kenan. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suke ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su da shi. In cikin cokali Allah ya buɗe maka, bayan ka amfana ka bayar, ka ga sharadi na uku kenan. Sai ce yarjuna tijaratan lan tabur, wannan suna fatar kasuwancin da babu tasgaro a cikinsa, kasuwancin da ba a asara a cikinsa. Duk abin da ka sayar wa Allah ka ci riba. Yasa sai da Uthman ibn Affan radiyallahu anhu da ya fahimci wannan, wata shekara da aka yi fari a Madina aka rasa abinci, sai ya yi oda mai yawa mai tsada ta abinci. Da ya yi oda sai abincin sai iso Madina. So ‘yan kasuwa ƙanana masu sara suka kasa, aka je duk kowa yana buƙatar zai samu gwargwadon jarinsa. Aka yi wa hajar kuɗi, in an yi lissafi an ce kaza, sai na Uthman ya ce bai sayar ba. A ɗaga bai sayar ba, a ɗaga sai da suka ƙure irin yadda suka san cewa in suka ɗara wannan to ba za su ci riba ba sun saya. Sai suka haƙura. Sai ce kun siya kaza, suka ce ba za su iya ba, sun sayi wannan ba su ci riba ba. Sai ce na sayar wa Allah, jama'a kowa ya zo ya kwashi. Yarjuna tijaratan lan tabur, kasuwancin da ba tasgaro ya ba wa bayan Allah shine ya sayar wa Allah jalla wa ala. Haka kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, hal adullukum, bana nusashe ku ba, ala tijaratin, a kasuwancin da tunjikum, za ta tsere da ku, min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi dan Allah da dukiyoyinku da kawukanku. To wannan shine kasuwancinka da Allah jalla wa ala. Kamar yadda wanda ya je jihadi har ya rasa ransa, shi ma Allah ya sayar wannan, ya kuma saya zai biya shi. Allah ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Allah ya saya daga wurin mu'minai da kawukansu, numfarfashinsu da kuma rayuwarsu da jinanansu da dukiyarsu, don saboda zai tabbatar da cewa ya riga ya saya cewa lallai aljanna ta tabbata gare su. Wanda ya ba da tunaninsa, ya ba da lokacinsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da duk abin da zai iya akan kare addinin Allah, to abin ba asarar sa yi ba, to wato ainihin ya ci riba. Idan ka samu ilimi na addini ko na zamani, sai ka nemi yardar Allah da shi, Sai ka kaɗa shi wajen ciyar da addini gaba, ka yi kasuwanci, kamar yadda Abu Ishaq al-Ilbiri yake cewa, ya ce wa tajartal ilaha bihi rabihta. Inda ka yi kasuwanci da Allah da ilimin ka, ka ci riba. Ka yada wa Allah, ka yada addinin Allah, ka sanar da waɗanda ba su sani ba, ka yi wa waɗanda ba su gane ba bayani, ka yi musu dan Allah, dan neman yardar Allah, to ka ci riba. Shi yasa Allah ya ce fal yuqatil fi sabilillah, shi yaƙi dan yaɗa kalmar Allah, alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wanda suke fansar da rayuwar duniya, wato su karɓi lahira, su ba da rayuwarsu. Mutumin da ya ɗau kuɗinsa yana buƙata, yana so ya bayar don ciyar da addinin Allah gaba, don taimakawa addinin Allah, ya sai duniya ne da lahira, ya sai lahira ne da duniya, wato duniyar ta ya sayi bayar don ya sai lahira. Mutum da ya ba da lokacinsa wajen addini da koyo da koyarwa da yaɗa shi da ciyar da shi gaba, ya sai ya ba da wannan ne ya sai lahira da shi. Haka kuma duk abin da Allah ya hore maka, ka sai lahira, shine ma'anar wa wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. A cikin duk abin da Allah ya baka, ba duka ba, Allah ya ce ka nemi lahira da shi, ka sai lahira da shi. Idan jari kake da shi, ka sai lahira da, wato na dukiya, ka sai lahira da ita. Iliminka, ka sai lahira da shi. To wannan kasuwancin duka a duniya ake kulla shi. A ina zai bayyana? Sai an je lahira, a nan ne wajen biya. Amma an bar duniya, kasuwa kuma ta tashi, kasuwa ta tashi. To shi ne malam ya mana babi akan suqul janna, kasuwar aljanna, wa ma a'adda Allah ta'ala fiha, da abin da Allah ya tanadi a aljannar, li ahliha, ga 'yan aljanna. Wato duk abin da ka gani a wannan kasuwa naka ne matuƙar ka je aljanna. Me da su a zamanance akan shirya wa walima ko fati makamancin haka, dole aka ba shi pass ake cewa ko in dai ya shiga, to duk abin da yake ciki ya halatta ya ci. To haka duk wanda ya shiga aljanna, to duk abin da yake cikin kasuwar aljanna, in abin hawa ne, ya halatta ya hau, an halatta masa, in abinci ne, in abin sawa ne, duk wani abin sha'awa a wannan kasuwa da aka tanada ta. Allah ka datar da mu. Shi yasa wata rana Abu Hurairah radiyallahu anhu arda ya je cikin kasuwa, ya zo ya wuce masallaci, ya ga ana ta karatu, ana ta ba da ilimi. Sai ya je kasuwa, ya ga 'yan kasuwa su duka hankalinsu yana kasuwanci, ba su cika damuwa da zuwa masallaci ba. Sai yi magana ya ce, ya ku 'yan kasuwa, saboda sun san Abu Hurairah ne zai ba da ilimi, sai aka taru. Ya ce, ga can gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana rabarsa, kuma kuna nan? Sai ku aka taru, kowa ya ji an yi maganar gado, kuma musamman ɗan kasuwa. Duk sanda ka ji maganar gado, la'alla za a ci ne a baci, ba sai ka sha wahala ba, inda kowa zai an ce gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, garin kowa zai sare tunda al'ummar sa ne. Yace ku ji ana ta raban gadon manzon Allah, suka taru. Ina ne? Yace gashi nan a masallaci ana karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karantar da alqur'ani, shine gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suka gada. Al-ulama warathatul anbiya, malamai ne magada annabawa. Akrim bihim warithan wa mawrutha. Annabi alaihi wasallam ce innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Su annabawa ba su bar gadon kuɗi ba, warathu ilm, ilmi suka bar gado. Faman akhadahu akhadha bi haddin wafir. Ilimin da kowa yake da buƙata, ilimin sanin Ubangiji, ilimin sanin kanka, ilimin sanin me ke zaune da kai a duniya, ilimin sanin ya za ka zauna da mutane lafiya, ilimin sanin ya za ka zauna da Ubangiji lafiya, ilimin sanin ya za ka yi wajen kwanciyar kabari, ilimin sanin ya za ka yi wajen tana da lahirarka. Wannan shi ne ilimin da annabawa suka zo da shi. Sau da haka ga kasuwanci na uwa. Malam ya ce qala Muslim, Imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi Abu Hussein yarhamahullah rahmatan wasi'a, ya faɗa a cikin sahihin littafinsa wanda yake Ɗaya daga cikin sahihai wanda su ne asahul kutubil musannafa ba'da kitabillah, littattafa mafiya inganci bayan Alƙur'ani, wanda duk maganar da aka faɗi a ciki ta dire zuwa ga wanda ya faɗi maganar, ita ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma maganar duk wani littafi da katarar aka samu tazarar shekara 200 da wani abu, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, tsakanin mai maganar da maganar, to ba za ka iya tarar da cewa abin da aka tara na maganar akwai karerai da yawa. Yanzu da kuma da Sheikh Uthman ibn Fodi rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, karerai nawa aka yi masa? Suna nan jingim, saboda tazararka da shi ya fi shekara 200, ya fi shekara 200. Za a iya zuwa ba a yi rubutu a littafi na musamman a ce wane ya ziga wane, wane ya ziga wane, zuwa ga Sheikh Uthman ibn Fodi rahimahullah, kuma duk ya zama ƙarya. Za a iya samu. Amma wanda ya hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, shekara 200 da wani abu tazararsu da wanda suka yi maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sun inganta daga kan wane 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 zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su kaɗai ba ne hadisan, ba su kaɗai ba kuma malaman suka sani. A cikin abibaɗan da hadisan da suka sani suka tsakuro, Bukari a cikin hadisai wajen 200,000 ya tsakuro wannan ya zuba, ya ce sahihai kawai ya san hadisi sun fi 100,000, amma ya ɗan tara ma ƙwari 7,000, su ma an ka haɗa da mukarrarat ba su fi 4,000 da wani abu ba. Shi ma Sahihu Muslim cikin hadisai dubu ɗaruruwa ya ciro wannan hadisai ƙwaya 4,000 da wani abu. Saboda haka shi yasa aka kira su asahhul kutubil musannafa. Har ma ana magana cikin su wanne ne yafi zama ingantacce. Magana mafi inganci ita ce Bukhari ya fi Muslim inganci. Tashajara qaumun fi Bukhari wa Muslimin ladayya faqalu ayya dhayni yuqaddamu, فقلت لقد فاق البخاري بصحة كما قد فاق في حسن السياقة مسلم. Wasu suna tattaunawa tsakanin Bukhari da Muslim wanda ya fi inganci. Sai malamin ya ce ai Bukhari ya ɗara Muslim da inganci, amma Muslim ya ɗara Bukhari shi kuma da husnu as-sina al-hadithiyya, yarhamullahu al-jami'. To a cikin wannan sahih din, wanda wannan littafi yana da sharhi wanda Imam Nawawi yayi, Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, akwai na Al-Qadi Iyad, akwai na Al-Madiri, duk sun yi sharhi ga wannan littafi mai albarka. Malati haddathana Sa'id ibn Abd al-Jabbar al-Sayrafi haddathana Hammad ibn Salama an Thabit. Sun ce hadisin da yafi inganci na wajen Anas shine wannan isnadin na Anas ibn Malik an Thabit al-Bunani, Hammad ibn Salama an Thabit an Anas. Yana daga cikin athbat wanda yake a cikin isnadi na Anas ibn Malik shine Hammad ibn Salama an Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik. Kowanne aka ɗauke shi daga shi ma Muslim a karkaɗe ma shi a ce maka wannan zai kai ya kasan bai kama da ita ba, ko da azancansa da mutane, ballantana ya zauna ya gunduma manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam. Hakan ka ɗauko Malam Musa, mutumin kirki, ba yadda za a iya ce karɓo zance a wurin wanda bai ba mutumin kirki ba. Kowa yana bibiyar irin nasa. Akwai mutumin da kai kanka yanzu labari zai bayar, in ka zo ba da labarin sai ka ɗan yi abin nan, to wane daidai ya faɗa. Akwai wanda kai tsaye ko da ya faɗa za ka iya jingina wa kanka ma ka so kai karya ka ce ai kaza ne, saboda yadda ka da wanda ya faɗi magana. So haka shi Sa'id ibn Abdul Jabbar shi ne malamin Sayyid, shi ko Hammad ibn Salama rahmatullahi alaihi da Thabitul Bunani, magana ta kare, ballantana Sayyidina Anas ibn Malik Abu Hamza kadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, shugaban annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce inna fil jannati lasuqa, wallahi a aljanna akwai kasuwa, ya'tunaha kulla jumu'a, Duk sati musulmai za su rinka zuwa wannan kasuwa dan nishaɗi, dan watayawa, dan jin daɗi. Fatahubbu rihul mal, sai ƙanshin dukiya sai ya taso. Fatahfu fi wujuhihim, sai ta buɗe fuskokinsu, wa thiyabuhum, wa thiyabihim, da kayan sawarsu. Fayazdaduna husnan wa jamala, kawai sai su wani rikide, su ƙara wani irin kyau da wani irin ado. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Fayarji'una ila ahlihim, da an musu wannan rikida, an ƙara ƙawata kyansu, sai su koma zuwa ga ahalinsu. Sun zo sun ci kasuwa kenan. Wa qad izdadu husnan wa jamala, sun riga sun ƙara wani irin tsalelen kyau da wani irin ado. Fa yaqulu lahum ahluhum, in sun je gidansu, matansu na aljanna sai su ce musu: wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, wallahi kun ƙara kyau da ado bayan mu, bayan barin mu ɗin nan kun fita a fuska da sifa da ado mai kyau, amma wallahi da kuka fita sai kuka ƙara kyau. Fala ilaha illallah. Yayin da kasuwar duniya za ka dawo a firgice, a zuwa ruwa ne wanka kana kauri, to su da ƙanshi za ka dawo. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. Wallahi wa antum laqasdattu afa yaqulun, sai su ma mutanen mazan su ce wa matansu: wallahi wa antum laqasdattum ba'dana husnan wa jamala, mu mun rantse da Allah matan mu kun ƙara kyau, kun ƙara ado. رواه الإمام أحمد في مسنده. إمام أحمد ابن محمد بن حنبل الشيباني يا فتاش مسند ديشي عن عفان عن حماد وقال يتي فيها كثبان المسك، أكاسوة أقوي تمر ريرين المسك، فإذا خرجوا إليها هبت الريح، da sun fito sai iska ta taso, sai ta faɗe su da ƙanshi, da su da jikinsu da kayansu. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Shine a cikin duniya ya ce ya tuna suqan la yuba'u wa yushtara minhu fa khudh minhu bila athmani qad aslafa at-tujjaru athman al-mabi'i bi aqdihim fi bay'ati ar-ridwan lillahi suqun qad aqamathu al-mala'ikatu al-kiram bi kulli ma ihsani fiha alladhi wallahi la 'aynun ra'at kalla wala كبر ولا فيها ما لا عين رأت كلا. Yace za su je wata kasuwa a aljanna, ya tuna sukan, a je wata kasuwa la yuba wa yushtara, ba a sayarwa, saya ake a kasuwar. Kai ba ya da kai kayan sayarwa ba, dai ka je sayowa. Wa faqul minhu, kawai an zuba ma dibi. Shi wani mala'ikan ya aje kayan baka yi ba ma ya ce ha ba bawan Allah ni ne ba za a yi na kayan ba. Fa khudh minhu bila aqman, ɗebi iya ganin damar ka ba kuɗi. Qad aslafa tujjaru al athman al mabi', ai yan kasuwar sun biya kuɗin kasuwancin bi aqdihim fi bai'ati Ridwan, da suka kulla cinikin abu baya da suka yi da Allah wajen za su tsaya su bi addininsa, su bi dokokinsa. A rayuwarsu za su yi abin da yake so, a kasuwancinsu za su yi abin da yake so, a iyalansu, a zamantakewarsu, a duk wata dama da Allah ya ba su. Bi aqdihim fi bai'ati Ridwan, ya ce lillahi suqun, kai tunka shi al'amarin sai Allah. Kasuwa ce kad aqamatul mala'ikatul kiram, ‘yan kasuwar ma sai da kayan mala'iku ne kuma kiramin bara su ne suka kasa kayan Alaji. Kad aqamatul bi kulli ma ihsan, kuma da dukkan kyautatawa. Fi alladhi wallahi la aynun ra'at, aljanna ne a wannan kasuwa ne zaka ga abin da ido bai taba gani ba, kuma na sayarwa, kuma kai aka kasawa, kuma kawai zaka saya, kuma Allah ta'ala ya tana wa kowa. To a wannan yawon na saisaye za a yi ta haɗuwa da masoya. Ka je can Ka sai abu kaza, sai ka haɗu da wancan masoyi, sai ka haɗu da wancan ɗan uwa, sai ka haɗu da wancan aboki, sai ka haɗu da wancan, sai ka haɗu da wancan. Ai ta haɗuwa ana sada zumunci, ana sanin adireshin juna. A nan ne in an haɗa abokanai ko ƴan uwa za a dinga fahimtar ai wane bai fazo aljanna ba. To inda wanda Allah ya ba ceto a cikin su sai su nemo cetonsa, nan take za a ba su cetonsa. In dai musulmi ne sai dai a kawo shi, suna kasuwa sai a kawo mana shi, muna kasuwa kawai a zo a ci tsire, a ci abin da ake so a ci, sannan kuma a koma gida bayan an ƙara ado. Fala ilaha illallah. Saboda haka ma a cikin duniya malamin yake jan kunnanka, yake cewa wahal wahan bi suq wahan bi hada suq alladhi qad nala tahaliya kullam ay wahan li suq. Yace kai, wato lamarin ai sai dai kawai abin mamaki, wata irin su kasuwa da ta haɗa duk abin da yake rai yake su. Ba wai iya wannan kasuwancin ba ne, haɗuwa da masoya Alaji, haɗuwa da ƴan uwa, haɗuwa da dangi, farin ciki ta ko ta ina. Allah muna roƙonka ka shigar da mu cikin falalarka da falalarka ya rabbal alamin. Ga kuma wannan tufa ta ado da za a ƙara musu, a yi musu ado tuntun an gama kasuwancin. In kuma ka saki wannan kasuwancin ya hana ka wancan, to ka sani. Wannan kasuwancin ya hana ka wancan, to ka sani. Sai ka shi wannan ka gama tarawa ne ka tafi ka bar shi. Shi ko wancan da ka je ka shi kenan ka dace. Allah ka datar da mu. Ba da cewa qala ibn Abi Asim fi kitab as-sunnah haddathana Hisham ibn Ammar, babban malamin Qur'ani shine Hisham ibn Ammar ad-Dimashqi, rawi an Ibn Amir, wanda yi riwayar qira'a daga Abdullah ibn Amir. Wa amma Dimashq ash-Sham dar ibn Amir fatilka bi Abdullah tabat muhallala هشام وعبد الله وهو انتصابه لذكوان بالإسناد عنه تنقل. Yake cewa عن حدثنا عبد الحميد بن حبيب بن أبي العشرين عن الأوزاعي، دقا إمام الأوزاعي محدث الشام، عن حسان بن عطية عن سعيد بن المسيب آخر المتقدمين أنه لقي أبا هريرة. شي سيدنا سعيد بن المسيب يا حدث سركنس سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. فقال أبو هريرة، سي أبو هريرة يتي: أسأل الله أن يجمع بيني وبينك في سوق الجنة. Tsabar ƙauna ta ɗalibi da malami, Abu Hurairah ya ce wa Sa'id ibn al-Musayyab, ina roƙon Allah yadda muka haɗu a duniya, Allah ya haɗa mani da kai a kasuwar aljanna. Shi Sa'id ibn al-Musayyab almajirin Abu Hurairah, kuma yana auren yar gidan Abu Hurairah wanda take ƙwaya ɗaya, ɗan gidan Kariba ibaka ta aurenta. Shi sai na Abu Hurairah ya yadda ya aura masa. Sa'id ibn Musayyib ya aurawa, ya bashi ita, radiyallahu anhu. So kawai sai yake ce masa, ina roƙon Allah ya kai Sa'idu, Allah ya haɗa mu ni da kai kamar yadda muka haɗa a duniya a soyayyar Allah, soyayya dan Allah, soyayyar addinin Allah, to Allah ya haɗa mu ni da kai a cikin kasuwar aljanna. Allah ka shigar da mu. A faqala Sa'id, sai Sa'id ibn Musayyib ya ce, aw fiha suqun, a kasuwa aljanna kuma akwai kasuwa? Qala na'am. Sayyidina Abu Hurairah ya ce, eh, akwai mana. Akhbarani Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah ya ban labari, anna ahlal jannati idza dakhaluha, yan aljanna idan sun shiga aljanna, Allah ka sa mu cikin su, nazaluha, sai su sauka a aljanna bi fadli a'malihim, da falalar ayyukansu, falalar Allah da Allah ya hore musu aikin, kuma da suka yi aikin ya karɓa, kuma ya saka musu da abin da ya saka musu na falala tasa. To waɗannan kowa da gwargwadon aikinsa. Fa yu'adhanu lahum fi miqdari yawmil juma'a, sai a sanar da su sanarwa ta bai ɗaya a gwargwadon ranar Juma'a. Ma'ana tun da can ba rana, ba wata, ba wuni, ba kwana, dan aljanna ana kirgin kwana gaba zai dinga faɗuwa na kai mun fa daɗe ba wannan ba lokaci, tafiya kawai za a yi ta yi. La ilaha illallah.
Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Min ayyamin duniya, da gwargwadon wannan a kwanakin duniya. Fa yazuruna Allah tabaraka wa ta'ala, subhanallah, sai su ziyarci Ubangiji, la ilaha illallah. Fa yabruzu lahum arsha, sai bayyana musu al'arshin sa mai girma. Wa yatabadda lahum fi rawdatin min riyadil janna, ya bayyana musu a cikin sun taru a dausayi cikin dausayoyin aljanna. Fa yad'u lahum manabira min nur, sai a sa wa 'yan aljanna mimbarai, wuraren zama, kujerun zama, haske aka narka aka juya ya zama abin zama. La ilaha illallah. Wa manabir min lu'lu', wasu kuma lu'lu'u ne kawai abin zama za ka gani, mimbari na musamman, ba na katako ba, ba na karau ba, ba na ƙarfe ba, haske ne zunzurutunsa aka mai da madarsa ya zama abin zama. Saboda haka in mutum ya zauna a kai ba za ka ga ƙarfe ba, shi ne ya san akwai abin zama, amma kuma kawai za a gan shi dai a zaune, kuma haske ne ya tare shi ta ko ta ina, haske ne ya tare shi ta ko ta ina, amma ba zai fada ta baya ba, zai jingina, zai karkata, amma kana gano jikinsa ta ko ta ina saboda tsagwaron zunzurutun haske ne. Saboda isa a duniya isa a samar da wannan kujera, an isa a samar da wannan mimbarin, ba a isa ba. La ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka min fadli. Wa manabir min zabarjad jad, waɗansu mimbaran kuma na zabarjad, wato gwargwadon ayyuka, matsayi matsayi matsayi. Wa manabirin min yaqut, wasu mimbaran kuma na yaqut. Duk wasu kayayyakin ado ne wanda wasu ma duk mu san su ba a nan duniyar, sai mun je can. Wa manabirun min zahab, waɗansu mimbaran kuma na gwal ne. Kajin gwal ma shine a mataki na wajen shida wanda ake ganin abin gwal shine ƙarshe a duniya, gwal din abu kaza. To a can na haske shine ƙarshe, shi gwal ɗin da yake ba da hasken. To ranar a cire ƙarfen gwal ɗin a zuba hasken da ya ɗar na gwal ɗin, kuma a yi abin zama a zauna a kai. Wani aiki sai Ubangiji jalla jalaluhu. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. Wa manabirin min fidda, wasu kuma mimbaran alaji na azurfa ne, kaga ba su kai na gol ba. Wa yajlisu adnahum wa ma fihim dalilun ala kuthban al-miski wal kafur. To matsayi matsayi za a taho na ƙasan, ya ce duk da yake a ciki ba zan ce muku akwai kaskantacce ba, to su ne za su baje akan wato turbaya na wato tudun almiski, su zauna a kai su baje da kafu, wato kayan ƙanshi masu laushi na turbaya, za su zauna kafa suna libewa a ciki, laushi da ƙanshi, suna kishingide a wannan gurin. Za a yi magana da ubangijin al'arshi. La ilaha illallah. Kai ka san na kan kujerar farkon nan manya ne dama, daga annabawa sai alarammomi. Akwai akar ɗin da shi kansa Imamu Hamza ibn Habib Zayyat, wanda malamai sun ambace shi da isnadi tabbatacce, bayan wafatinsa Imamu Hamza, wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila, روى خلف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا، رحمة الله على الجميع. أنت إمام حمزة شي bayan mutuwarsa, tun kan a zo wannan gurin, sai da Allah ya masa wannan a aljanna, ya ɗora shi akan kujerar hasken shi shi kaɗai. Subhanallah. A mafarki a gan shi ya ba da wannan labarin, rahmatullahi alai, da silsila kuma ingantacciya. Na'am. Wa ma yarawna ashabal karasi bi afdal minhum majlisa. Ai wanda suke kasan ma ba sa ganin wanda suke kan kujerun da mimbaran, wanda yake tun daga kan na haske din har zuwa kan na azurfa, matsayin da suke da shi da gurin da aka ba su na isa, ba sa ganin wa'annan din sun fi su, saboda shi kansa gurin isa ne, turbayar isa ce ta isa ce da kafur da miski. Allah ka datar da mu. Saboda haka a wannan lokaci qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce, fa qultu ya Rasulullahi, wa hal nara rabbana azza wa jal? Abu Huraira ya ce, ya ma'aikin Allah, shin za mu ga ubangijin mu sarkin da ya girmama ibuwaya? Qala na'am. Sai annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce, ƙwarai kuwa. Qala hal tumaruna fi ru'yati ash-shamsi wal qamari laylatal badr? Yace kuna jayayya sanda kuka ga wata Ko kuna matsetseniya, wata daren 14 wani yana ture wani wajen ƙoƙarin ganinsa, ko rana da rana wani sai ya ture wani ko sai ya ce matsa an gan shi? Suka ce a'a. Fa qulna la, muka ce a'a. Qala fa kadhalika la tumaruna fi ru'yati rabbikum. To haka nan ba wani kokonto ganin Ubangijinku, da ka san rana ka san rana ce, da ka ga wata ka san wata ne, kuma daga inda kake zaka ga cewa wanda zaka matsa. La ilaha illallah. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم. ولا يبقى ذلك المجلس أحد إلا حاضره الله محاضرة. Duk wanda yake wannan majalisi sai Allah ya tattauna da shi. La ilaha illallah. Ƙarshen ƙauna ke. Wa yuhadiru ar-rahman wahidahum muhadarat al-habib, yaqulu: ya ibn fulan, hal tadhkuru al-yawm alladhi qad kunta fihi mubarizan bil-dhanbi wal-isyan? فيقول: رب أما مننت بغفرة قدما فإنك واسع الغفران. فيجيبه الرحمن: مغفرتي التي قد أوصلتك إلى المحل الدائم. لا إله إلا الله. A cikin duniya ya ce fa yuhadiru Rahman wahidahu, ubangijin rahama zai tattauna da ɗan aljanna ɗaya bayan ɗaya. Muhabaratul habib, tattaunawa ta masoyi da masoyi. Ya qulu: ya bana fulan, ya ce kai dan wani, hal tadhkuru al-yawm alladhi qad kunta fihi mubarizan bil-dhanbi wal isyan? Ko ka tuna ranan nan da a duniya kake taimakon fito na to da sako, kana bujiri mini, na hana kuma kana yi? Fa yaqulu: rabbi ama mananta bi ghafratin, Ubangiji ba ka riga ka yi baiwa da yi mun gafara ba? Fa innaka wasi'ul ghufran, duk abin da nake na san kana da yawan gafara. Fa yujibuhu ar-rahman: maghfirati allati qad awsalatka ila al-mahall ad-dami. Ubangijin rama ce yau ai kuma gafara ta ce ta kawo guri na. Ko mutum ya zo yana baza kafara ya ce da Allah muka yi magana, yana gawa matan sai yana buɗa. Eh, kamar yadda wani ya je ga shugaban kasa zai zo ya ce a hannun ki bai da shi, daga ni sai shi muka ke muka magana. To Allah ta'ala haka zai wa yan aljanna kowannen su. Ya Ubangiji ka datar da mu. Yace hatta ya kula: ya fulan ibn fulan, ce wane dan wane, a tadhkur yawma fa'alta kaza wa kaza, ka tuna nan da ka aikata kaza da kaza? Fayadhkuru fayudhakkiruhu bi ba'd gadaratihi fi dunya. Allah zai dinga tuna masa wasu dan yaudarar sai ya dinga yi da saba saban sa a duniya. Fa yaqulu: bala, sai ya ce ya Ubangiji na san na yi. Afalam taghfir li, Allah ba ka riga ka mun gafara ba? Fa yaqulu: bala, ta na riga na gafarta ma mana. Fa bi maghfirati, ai ta albarkar gafarar ta wace, balagta manzilataka hare, ka kai wannan matsayi. Allah kai mana ya rabbal alamin. Qala fa bainama hum ala dhalik, Abu Hurairah ce kawai suna cikin wannan yanayi, id ghashiyatuhum sahabatun min fawqihim, katsam sai aga wani hadiri ya doso ta saman su ya lulluɓe su. Fa amtarat alaihim tiba, ta kwararar da ruwan turare, ruwan turare zai wanke jiki ba zai jika riga ba, sassanya sau haka zai jika su. A lam yajidu mithla rihihi shay'an qattu, ba su taɓa jin kamar ƙanshin wannan turare na ƙanshi da ɗai ba. Kuma ya ƙulu rabbuna tabaraka wa ta'ala, sai Ubangijinmu ya ce: qumu ila ma a'adattu lakum min al-karama fakulu mashtahaytum. Ku tashi ku je ku kandami abin da na tanada muku na mutuntawa, na darajawa, na girmamawa, na burgewa, ku kwashi abin da kuke sha'awa. Qala fa ya'tuna suqa, ya ce sai su je wata kasuwa, qad haffat biha al mala'ika fiha, mala'iku sun cika kasuwar, ma wato sun cika ta da malam tanzur al-uyun ila mithli, abubuwan da ido bai taba gani ba, walam tasma' al-adhan, kunne bai taba ji ba, walam yakhtir ala al-qulub, bai taba ursuwa a zuciya ba. Qal fa yahmilu lana, fa yuhmalu lana mashtahayna, ce sai a ɗibo mana abin da muka yi sha'awa. La laysa yuba'u bihi wala yushtara, ba a saya ba a sayarwa, sai dai a kandama kawai a ɗiba a yi buƙata. Wa fi dhalika suq yalqa ahlul jannati ba'dhum ba'dha. To a wannan kasuwar ne za a ta haɗuwa da juna, wanda an haɗa irin wannan karatu wataƙila ma ba a san suna ba. A malam dama ka zo, a masha Allah, malam barka, an yi so sannu da zuwa, barka barka. An gane ku, aka za ta haɗuwa da masoya. Allah ka haɗa mu ya rabbal alamin. Eh, duk wani ma an ka haɗu da wani masu, a ai kwana ga Malam Nasir a can, ai na a to shikenan mu je mu haɗu, sai ai ta haɗuwa. Ya Ubangiji ka haɗa mu.
Ya rabbal alamin. Yace fa yaqbalu dhul bizzati murtafa'a fa yalqa man huwa dunahu wa ma fihi dalil. Wanda ma yake mai matsayi babba, shi zai gano na ƙasa da shi a aljannar a matsayi. Maimakon a duniya ai babba shi ne zai zauna kirim, ƙarami ya biyo shi. To a can da ya gano ka wanda yake sama da kai a matsayi a aljanna, shi zai rungo ya zo ya rungume ka, wani an yi zo, barka barka. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Wa ma fihim dalil, a aljanna ba wanda za a ce wannan talaka ne ko kaskantacce. Fa yaruhu ma yara alaihi min al-libas wal hay'a, sai ga wai talakan aljanna ma shi kansa abin da ke ɗauke da shi na kaya da shiri da shiga sai time mai da hankali ya bashi mamaki. Fa ma yanqadi akhiru hadithihi, ba zai zo ƙarshen hadisin zancensa ba, hatta ya tamathalu alaihi ahsanu min, sai kawai ga ya canza ya kuma zo ya ma fa haka kyau. Wa dhalika li'annahu la yanbaghi li ahadin an yahzan fiha, kamar wato bai kamata wani ya ɓata rai ba. Ma'ana shi wannan ya zo da kaya na ado sun fi na ƙasa da shi, to da ya zo in ya gan shi da kayan ya fi na ƙasa da shi, take shi ma sai ya rikida kawai sai ya koma kaya irin nasa, sai ya ga ya canza kaya, saboda ba wanda zai bakin ciki, kar ka gan shi da kaya ya fi naka kyau. Ya rabbal alamin, Allah ka datar da mu. Na'am, ya ce a kuma nansarifu ila manazilina. Abu Hurairah ya ce bayan an gama wannan sai mu tafi gidajenmu. Fa yalqana azwajuna fa yaqul, sai matan mu su tarbe mu suna cewa marhaban wa ahlan bi hibbina, lale da marhaban da abun ƙaunar mu. Laqad ji'ta wa inna bika min al-jamali wat tiba afdal mimma faraktana alayhi. Ce wallahi ka dawo, ka zo da wani kyau wanda ya fi ɗazu yadda ka fita, wato da kyau da ado da ka dawo sai ka dawo da wanda ya fi wancan. Fa naqul inna jalasna al-yawma rabbana al-jabbar. Amma ba dole mai kyau ba Alaji, mu da muka je muka zauna da Ubangiji kane mutum tabaraka wa ta'ala. Wa bi haqqina an nanqaliba bi mithli man qalabna. Amma ba ma dole mu canza ba, kaga Allah alaji, ka tashi haka kawai ka je ka ga kai mu zauna yau ko a duniya kake banta da Ubangiji abin yake. Ka samu wuri ka keɓe da zikirin Allah, ka samu wuri ka zauna ka yi zikirin Allah, karatun Ƙur'ani an tse inda ba ka komai daga sallah sai salati sai karatun Alƙur'ani, wallahi sai ka canza. Ballantana kuma a je a aljanna gaba ɗaya a fito gabaki ɗaya ka je ka ga Ubangiji, iskar aljanna ta kaɗa ka sai ka ƙara kyau. Allah ka datar da mu ya Allah. Rawahu Tirmidhi fi sifati aljanna, Imam Tirmidhi ya fadda shi a sifatul janna an Muhammad ibn Isma'il an Hisham bin Ammar. Wa rawahu Ibn Majah, Imam Muhammad ibn Yazid ibn Majah ya fadda shi an Hisham bin Ammar. Wa laysa fi hadha al-isnad man yunzar fihi illa Abd al-Hamid ibn Habib wa huwa katib al-Awza'i. A wannan isnadin ba wanda za a yi wani nazari akan shi in ba Abdul Hamid ibn Habib ba, wanda yake marubuci ne na al-Auza'i. Fala nunkiru alaihi tafarruduhu anil Auza'i, ba za mu masa inkari dan saboda shi kadai yayi riwayarsa daga Auza'i ba, bima lam yarwihi ghayruhu, wani abin da wani sa bai rawaito daga gare shi ba. Nuni akan cewa hadisi bayan ya zama shahid akan hadisin da ya gabata na Muslim, kuma hadisi ne wanda yake karɓaɓɓe. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. Wa qad qala al-imam Ahmad, imamuna Imam Ahmad wa Abu Hatim ar-Razi, ya ce ma huwa thiqatun, ai thiqa ne ma shi katibul Auza'i. Wa amma Duhaym wan Nasa'i fa da'afa, da malam Duhaym da Imam Abdurrahman Nasa'i ne suka raunana shi. Wala yu'rafu annahu haddatha an ghairi al-Auza'i, kuma ba a san cewa yana da wani hadisi ba in ba da gurin Auza'i ba. Wa Tirmidhi qala fi hadha al-hadith gharib la na'rifuhu illa min hadha al-wajh. Shi ko Tirmidhi ya ce hadisi ne garibi, ba mu san shi ba in ba ta wannan hanyar ba. Qult, nace ai wa qad rawahu Ibn Abi Dunya an al-Hakam ibn Musa. Yace ai Ibn Abi Dunya ya rawaito shi, Tirmidhi ne ya ce bai sani ba, daga wato ainihin al-Hakam ibn Musa da ya ce haddathana Mu'alla Ibn Ziyad an al-Auza'i قال نبيت أن سعيد بن المسيب لقي أبو هريرة فذكره. وقال الترمذي، إمام الترمذي حدثنا أحمد بن منيع وهناد قال حدثنا أبو معاوية أنبأنا عبد الرحمن بن إسحاق عن النعمان ابن سعد عن علي بن أبي طالب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Sayyiduna Ali ya ce shugaban halitta Annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce: inna fil jannati lasuqa. Jama'a, wallahi a aljanna akwai alkasuwa, ma fiha shira, ba zuwa sai da kaya, wala bai', ba ciniki, illa suwar min ar-rijali wan nisa, in ba kayan gashi nan surar tasu ba a maza da mata. Fa idha ishtaha ar-rajulu suratan dakala fiha, in mutum ma yana sha'awar wata sura ko hoto sai ya rikida ya koma kalar wannan wato ainihin surar. Yace hadha hadithun garibun, inji Imam Tirmidhi yarhamuhullah. وقال عبد الله بن المبارك: أنبأنا سليمان التيمي عن أنس بن مالك قال، سيدنا أنس يقول: أهل الجنة: انطلقوا إلى السوق. Yan aljanna sai ku jama'a mu tafi kasuwa mana. Fa yantaliquna ila kuthban almisk, sai su tafi cikin tuddan rairayi na almiski. Fa idza raja'u ila azwajihim qalu, da sun dawo wurin matansu sai su ce: inna lanajidu lakunna riha, ku mata wallahi mun dawo mun ji kun ƙara wani ƙanshi, ma kanat lakunna in kharajna min indikun, wallahi ɗazu da muka fita daga gurin ku ko san da muka fita ba mu ci kuna da wannan ƙanshi ba in ba yanzu ba. Qal fa yaqulna, sai matan ba su ce: laqad raja'tum bi ri'in ma kanat lakum in kharajtum min indina, ya kuma kun dawo da wani ƙanshin da ba ku da shi ɗazu san da kuka fita daga gurin. قال ابن المبارك: وأنبأنا عبيد بن طويل عن أنس بن مالك قال: إن في الجنة لسوقا، ya ce lalle a aljanna akwai wata kasuwa, ala kuthbani miskin, bisa tudun wato radayin almiski, yakhrujuna ilaiha, yan aljanna za su fita su je, wa yastami'una ilaiha, su haɗa a wannan kasuwa. Fa yab'athu Allah ta'ala rihan, sai Allah ya aiko wata iska, fatudkhiluhum bi buyutahum, ta shigar da su gidajensu. Fa yaquluna lahum ahluhum, matansu na aljanna su ce musu, idza raja'u ilaihim, sanda suka koma gurin matan nan nasu na aljanna, qad izdadtum ba'dana husna, a wallahi kun ƙara kyau bayan mu. Wa yaquluna li ahlihim, su ma su ce wa matansu, qad izdadtum aidan ba'dana husna, wallahi kuma kun ƙara kyau bayan mu. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka bi fadlika al-azim. وقال الحافظ محمد بن عبد الله الحضرمي المعروف بمطين: حدثنا أحمد بن محمد بن طريف البجلي، حدثنا أبو محمد بن كثير، حدثني جابر الجعفي عن أبي جعفر عن علي بن الحسين. Daga Abu Ja'far shine Muhammad al-Baqir. واحفظ رواية جعفر بن محمد فمكانه فيها أجل مكان. عن علي بن الحسين شيني علي زين العابدين. عن جابر بن عبد الله قال، daga سيدنا جابر بن عبد الله ya ce: خرج علينا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. Wata rana shugabanmu Annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya fito mana, inji Jabir. Wa nahnu mujtami'un, muna tare a guda. Fa qala: ya ma'sharal muslimin, sai manzon mu ya ce: ya ku dandazan musulmai, inna fil jannati lasuqa, lallai a aljanna akwai wata kasuwa, ma yuba'u fiha, ba a sayarwa a ciki, wala yushtara, ba a saye, illa suwar, in ba suri ba, min ahabbi suratin, daga cikin sura mafi kyau, min rajulin aw imra'a, suran namiji da suran mace, dakala fiha, sai mutum yana sha'awa ya saya kawai sai rikida ya koma kalan wannan sura. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Allah ka datar da mu. A inda muka zo ƙarshen babin shi ma za mu kwana. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya mana afuwa. Allah ta'ala ka sa muna da babbar rabo cikin wannan falala taka. Allah ka datar da mu. Akwai rashe-rashe da aka yi, muna fata da addu'a duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Akwai rasuwar Alhaji Amin dan tata, Allah ya gafarta masa. Akwai rasuwa na yan uwa da masoya wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Mu ko ta mu tazo, Allah ka sa mu cika da imani. Akwai kuma muna addu'a ga ƴan uwan na Filistin, Allah ta'ala ya kai musu ɗauki, ya yaye musu dukkan abin da ya dame su, ya sanya zan doka fara gare su.
Muna addu'a ga ƙasar mu ita ma, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka yayi mana fitintunu. Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen tashe-tashen hankula da tsadar rayuwa, ka ba mu wadata daga gurin ka ya rabbal alamin. Ga tambaya ce: assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, shawara za ka bani, duk lokacin da saɓani ya haɗa ni da mijina, sai yake zagar min iyaye a gabana, a gaban yayana, kuma ya ce. To, na farko dai a dunkule maganganun sun nauyi, sun yi nauyi. Shawarar da zan baki, ki yi haƙuri, shi kuma ya ji tsoron Allah. A waiwai hakan ya ta ce gaya wa duk wanda zai gaya ma masa, amma ya faɗa, ta gaya wa duk wanda zai faɗa masa, amma bai bari ba. Na farko dai akwai haɗari. Na farko ne ya sani cewa iyayen matarka iyayenka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma iyayen na Khadija ba, yana girmama hatta ƙawayen na Khadija, hatta ƙawayenta yana girmama su. Mena daga cikin wato mutunci a mutunta mace, a mutunta mata iyaye. Manzo Allah sallallahu ya ce: ma akramahunna illa karim. Duk wanda kaga yana mutunta ya mace, to mai mutunci ne, dan daraja ne. Wa ma ahanahunna illa la'im. Duk da wulaƙanta ya mace, to mutum banza kenan. Yana cewa: khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wanda suka fi alkhairi cikin ku su ne da suka fi zama alkhairi a wajen iyalansu, ni ko na fi ku zama alkhairi a wajen iyali. Iyayen matarsa iyayensa ne, ba ma matarsa ba, duk wacce ya zaga, duk wanda ya zaga. Annabi alaihi salam ya faɗi, ya haramta zagin musulmi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Wanda kuma cin mutunci ne kai zagi mutum iyayensa a gabansa, kamar yadda yake faɗi a wani hadisi, ya ce ya ishi mutum laifi ya wulaƙanta wanda shi yake ɗaukar ɗawainiyarsa, matarsa da 'ya'yansa duk suna ciki. Saboda haka wa zai nema mata hakki in ba kai ba? Zagi na kowa, duk wanda na farko dai zagin da kake masa, iyayenka kake zaga. Domin Annabi alaihi salam ya faɗa, ya ce: la'ana Allahu man la'ana walidai. Allah ya tsine wanda ya tsine wa iyayensa. Suka ce: kaifa yal'anu rajul walidai? Sai ya ce: yasubbu ar-rajulu aba ar-rajul. Mutum ya zagi uban wani, to idan wanda aka zagi ubansa ya rama, to shi ma ya tsine wa nasa iyayen. Laysa al-mu'minu bil la'ani wala ta'am. Manzo Allah ce ba mu'mini ba ne mutum da zaka ci mai tsine tsine. Saboda haka haramun ne zagin mace, haramun ne cin mutuncin mace. Manzo Allah sallallahu yana cewa riba tana da babi guda 70, mafi kankantar babi shine mutum yayi lalata da uwarsa. Sai ya ce ribar da yafi kowanne hadari cin mutuncin musulmi. Matarka musulma ce, ci mata mutunci da kake yi, wato kana yin mugun zunubi ne. Ita tunda ya ta aiko tambaya, muna ba ta haƙuri, ta yi haƙuri, ta daure, ta bar wa Allah. In wani abu ta san ta ne masa, ta yi ƙoƙari ta gyara tsakaninta da Allah. Shi kuma in ma abu take masa, ba wannan ce hanyar ba ta horo ba. Allah ya faɗi hanyoyin da za a hora su, a yi musu tarbiyya. So da haka ita ta ji tsoron Allah, ta yi haƙuri da abin da yake na hakkinsa ta yi ƙoƙari ta biya, ta bashi. Kuma kar wannan ya sa ta ɗauka za ta ɗau matakin cewa kamar yadda ta ce a ba ta shawara ta haƙura ko ta rabu da shi, matuƙar iya dai matsalar ba ta haura wannan ta shiga addini ba. Saboda haka ta ji tsoron Allah, ta yi haƙuri, kuma ta ci gaba da yi masa nasiha da nema masa hanyoyi da hanyoyin da suka dace. Ba za ta haƙura ba. Duk wanda yake da matsala ba a barinsa da matsala. Tun da wannan matsala ce, ta yi ƙoƙari ta bi hanyoyin da ya dace har ta ga ta raba shi da wannan mummunan ɗabi'ar, sai ta ci riba biyu, ya zama ta samu nutsuwa kuma ta raba shi da fitina. Muna fata Allah ka shirya, Allah ka ganar, kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna addu'a Allah ta'ala ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka anshi addu'o'in mu, wannan albarkoki ka sa mana da rabo. Allah ka jikan iyayen mu, ka jikan malaman mu, ka taimaki rayuwar mu, ka anshi addu'o'in mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.